To wannan malamin shi kuma ya karɓi hadisin daga wa? Daga Anas bin Malik ko? Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Wanda kamar yadda muka sani, babu shakka Anas bin Malik ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. An haife shi gabanin hijira da shekara 10, bi ma'ana shekara 3 da fara yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi aka haifi Anas bin Malik. A sheko da Annabi ya shigo garin Madina, Anas bin Malik bai wuce shekara 10 ba. Annabi ya shigo alhalin mahaifin Anas ya gudu ya bar gari. Abinda ku ya faru, mahaifin na Anas mutum ne mai tsananin ƙin musulunci. Yana jin labarin Annabi, kuma labarin na zo mishi ta fuskar makiya, don haka sai ya tsani Annabi. Da ya ji labarin Annabi zai shigo garin Madina, sai ce ni kan ba zan iya zama gari ɗaya da wannan mutumin ba. Sai ya je tarar da matar shi Ummu Sulaim, ya ce mata, kin ga fa mutumin nan yana kan hanya zai zo garin nan, ne ko saboda ƙiyayyar da nake da shi ba zan iya zama gari ɗaya da shi ba, don haka ki zo mu kwashi ya namu ya namu mu bar gari. Ta ce ni ko kaga farin ciki nake da zuwan shi, domin ban gan shi ba, amma kuma babu mutumin da nake so tamkar shi. Ya dai ƙara matsawa ta riƙe akan ra'ayinta. Sai ce to ni kan sai dai in bar ki nan in guce, amma ba zan iya zama ba, sai ki bani ‘ya'yana in je da su. Ta ce ana haka? Ai ba haka ya kamata ai ba, a ba ‘ya'yan zaɓi, in sun zaɓe ka ka je da su, in kuma sun zaɓe ni in je da su. ‘Ya'yan su ne ɗan da ta haifa da cikinta Anas bin Malik, sai kuma ɗaya wanda ba ita ta haife shi ba, amma dai uwar shi ba ta nan, don haka tana matsayin uwar riƙo gare shi. Sai ta tsaya nan, ya tsaya nan, aka ce ma yara su ɗauka. Ga baki ɗaya yara suka rugu sai suka rungume uwar. Sai ce to ni kan na yi ban kwana da ku, ya kwashe ya nashe ya nashe ya bi hanya. Ga ta da yara ƙanani guda biyu, ga kuma Annabi ya sauko garin Madina. Sai ta ruga ta tarar da Annabi, ya Rasulallahi, wannan ɗana ne wanda na haifa, na baka shi kyauta ya yi maka hidima. Saboda so take yi ta ba Annabi wani abu wanda ta fi so a cikin rayuwarta gabaki ɗaya. Ita ko uwa kamar yadda muka sani babu abin da take so tamkar ɗanta. Sai ta ce amma ya Rasulallahi, na baka shi, ina so ka yi mishi addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah ka tsawaita ma wannan yaron rayuwar shi, ya Allah ka azurta shi da ‘ya'ya, ya Allah ka azurta shi da ‘ya'yan itace, ya Allah ka gafarta mishi gobe kiyama. Annabi ya mishi waɗannan addu'o'in. Wasu ruwayoyin sukan zo da uku, wasu kuma su zo da huɗu, wanda ko haka ya faru. Anas ɗan Malik ya ci gaba da rayuwa, bai bar duniya ba sai shekarar da aka haifi Imamu Malik, shekara ta 93 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina. A wannan lokaci yana da shekara 103. Allah ya kuma karɓi addu'a ta biyu, ya yawaita mishi ‘ya'ya. Anas bin Malik ya ce, ‘ya'yana nau na kaina, ‘ya'yana nau na kaina waɗanda na haifa, banda jikoki, ya ce na turbuɗa ɗa 120 daga cikinsu.
Wai ‘ya'yan da suka yi wafati alhalin yana da rai, tunda ya mutu ya bar wasu ko? To waɗanda suka yi wafati ya je ya turbuɗe su ɗa'i 120. Sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki ya lirwanta mishi ga harkar gona, ta yadda Anas bin Malik noma biyu yake yi a shekara, ya yi noma ga damana kuma ya yi noma bayan damanar. Shi na Anas ya ce, to ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya cika mini wancan roƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya min, wato roƙo na gafara Allah. Shi kam sai an je kiyama ko? Muku ba mu da shakka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya yarda da su. Ɗan kuma guda Barra'u bin Malik, wanda ubansu ɗaya da Anas bin Malik, sai ta ci gaba da riƙa shi, riƙon da ta yi mishi yau da gobe, ta ba shi cikakkiyar tarbiyya, har ya taka wata martaba wadda wani lokaci Annabi ya nune shi ya ce, kun ga wancan Barra, to yana cikin wasu mazaizai waɗanda da za su yi rantsuwa da Allah sai abu kaza ya kasance, to Allah zai barantar da su. Haka ko ta faru, an je gurin yaƙi, yaƙi ya yi jajir, musulmi sun jikkata. Sai wani ya ce, ai ga Barra'u can, kun ji, kun ji abin da Annabi ya faɗi game da shi. Sai aka zo aka cilasta mishi, lalle sai ka yi rantsuwa da Allah cewa sai mun ci nasarar yaƙin nan. Ya koyi rantsuwa, aka ci nasarar yaƙi. Wani yaƙi ya sake dawowa na biyu, musulmin da suka wahala sai suka jiyo gare shi. To a wannan lokacin kam da ya yi rantsuwa da Allah kuma sai ya yi rantsuwa sai ya yi shahada. Ko da aka sallaci magariba biyu sun faru, musulmi sun samu nasara, sa'an nan ya yi shahada. Kuma shi ne jarumin mutumin nan wanda ya taimaka wajen yaƙin Musailama bin Habib al-Kazzab. Ya taimaka iya matuƙa, domin ko musulmi sun koro runduna ta Musailama. Musailama ya shige cikin wani makeken lambu wanda ya gina domin ko ta ɓaci, wanda duka nau'in abincin da kake so akwai shi cikin lambun. Sa'an nan an yi katanga mai faɗi ko mai girma mai ƙwari wadda ta kewaye lambun ga baki ɗaya. Ya ce tunda Muhammadu na da masallaci wanda akwai rauda cikin shi ko Raudatul Janna, ya ce to wannan Hadiqatur Rahman shine sunan wannan lambun nawa. Ar-Rahman shine Allah ko? To wannan lambu ne na Allah. Suka shige ciki, suka rufe ƙofa, suka riƙa hawan itacen dabino suna tsinkayo musulmi, suna halbin su, alhali musulmi na wajen lambun sun yi tsaye cirko-cirko. Aka gafa sai daɗa halbe mutane suke yi, ko babu wata dabara, shin a juya a koma? To ai ko ba a haka ba haka aka yi alkawali ba. An yi alkawalin za a je yaƙi ne in a mutu kuma in a ci riba. Daman kuma mutuwar ga duk wanda ya mutu cikin irin wannan yaƙin ƙarƙashin tutar musulunci riba ce. Ana a haka sai Barra'u ya ce, kun san abin da za a yi? Ya ce, ku ɗauke ni, ku jujuwa, ku yi majaujawa da ni, ku jefa cikin lambun, in faɗa can in buɗe muku gambu. Haka ko ta faru, aka ɗauke shi aka jefa shi, ya faɗa. Kafirai suka zaburo, ya sara ya buga har ya buɗe ƙofar lambun, wanda wannan ya sa musulmi suka shiga lambun. Ko da aka duba shi ko Musailama ya gudu. Ashe mutum biyu na nan na da kaken shi suna biye da shi. Sai da ya kai wajen wata rijiya yana tsayawa, mutanen nan biyu kowannensu ya harbo. Sai ga mashi na farko da ya fara sauka ga jikin Musailama, mashi ne na Wahashi ibn Harbin, qatilu Hamza.
Na biyu kuma ya duro ya same shi daga Abdullahi bin Zaid bin Abdurrabbi, wanda daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da Musailama. To ku dubi Barra'u abin da ya aikata, da ya fito lambun kuka ma yake yi, yana faɗe ina ne shahada take kuma ina mutuwa take, so yake ya mutu shi a yau, bai son ya koma gida. Alhalin kasancewar ya bar iyali gida, amma ya fi son mutuwar ta zo ta ɗauke shi. Kun ga mutanen da ke neman mutuwa kamar yadda ɗan Najeriya ke neman kuɗi ko? La haula wala quwwata illa billah.